القبر أدفن، يؤرقني حبي ليلي وكيف لا.
Duniyar mutuwa kashi na uku. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya kamar yadda muka saba yau da kullum. Can sai na ga wani mutum ya zo min cikin duhu dundum da nake gani, ya zo min da gemu fari fat, ya ce da ni, ya kai ɗana, wannan ita ce ƙarshenka. Kuma na zo maka ne na mai maka nasiha kafin ka haɗu da Ubangijinka. Haƙiƙa na san ka, kai mutum ne mai hazaƙa, kana son yawan alkhairi.
Don haka da sannu zan maka wasiya da wata wasiya, domin Allah ne ya aiko ni wajenka.
Sai na ce, menene kake so? Sai ya ce, ka ce na yi imani da cross, domin na rantse da Allah shine kuɓutarka. Idan kai imani da shi, zan maishe ka ga iyalanka da yaranka, sannan mayar maka da ranka. Ka faɗi haka da sauri, ba mu da lokacin tsaiko. Na san wannan shine shaiɗan. Duk da irin raɗaɗi da nake fama da shi na fitar raina, ban gushe daga Ubangiji na ba wanda ya halicce ni da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na ce masa, maza juya ka bani waje ya maƙina Allah. Haƙiƙa na rayu a musulunci, kuma da izinin Allah zan mutu akan haka. Sai fuskarsa ta canza, ya ce, ka saurare ni, ba za ka kuɓuta ba a yanzu face ka mutu kana ba nasare ko ba yahude. In kuwa ka ƙi, zan ƙara maka raɗaɗi kuma in ɗauki ranka. Na ce masa, rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah ne, ba a hannunka ba. Ni ba zan mutu ba sai akan addinin musulunci. Sai fuskarsa ta yamutse. Shaiɗanin ya ce, idan ka fitine ni ka ƙi bin umarnina, to ɗaruruwanka ba za su iya ba. Kuma ya ishe ni tunda na iya sanya ka kana saɓa wa Allah da yawa kuma kana keta iyakokinsa. Sai na ga ya kalli sama kamar ya hango wani abu da yake tsoro. Sai na ga ya gudu da sauri. Sai na yi mamakin saurin wucewarsa, kuma na yi mamakin menene abin da ya tsorata shi haka. Ban ɗauki wani lokaci ba sai na ga wasu fuskoki baƙi a gare ni masu girman halittar jiki sun sauko zuwa gare ni, suka ce min, assalamu alaikum. Na ce, wa alaikumu salam. Sai suka yi shiru, ba su ce komai ba. Tare da su a kai lukafani. Sai na san wannan ita ce ƙarshe na, ba makawa. Sai wani mala'ika mai girman halitta ya sako ya ce, ya ke rai na tsatsiya, ki fito zuwa ga gafara daga Allah da kuma yarda.